Da zama shi ma minti 2 na ne da wannan takaitaccen bayani da gamsarwa da saka da
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Shugaba mai girma, mai martaba Sarkin Zazzau, 'yan majalisarsa, manya-manyan shekhananmu da khalifofi da mukaddamai da limamai, shugabanni daga dukkan ɓangaren jagoranci da shugabanci na al'umma, bayin Allah, masoya Allah, masoya manzon Allah, wanda suka taru a wannan masallaci mai albarka, a wannan fada mai albarka, wacce take ta gadi albarka kabiran an kadir baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hakika muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya nuna mana wannan rana, ya kuma ba mu wannan dama muka halarci wannan mazauni, mazauni mafi albarka dukkan mazaunai, mazaunin da ya haɗa bayin Allah nagartattu. Allah haɗa mu da jinin maulanmu aini ya samu ne sanadiyar shigowar Shehu Ibrahim a wannan ƙasa. Rizal Hatmi Imamin Nujaba. Da sannu ma a ga mamaki da zai bayyana na al'amura na failar Shehu kai aniya. Ɗan uwa, muna godiya ga Allah da ya ba mu wannan dama da ni'imomi wanda ba su da iyaka, kamar yadda yake faɗa, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Da za ku yi ta ƙirga ni'imomin Allah ɗai-ɗai banban, ba za ku iya lissafe su ba. Duk wani abu da za a faɗa a wannan wuri, shugabanni sun faɗa. Kira da nake so in yi a wannan mazauni namu, ɗan uwa, mu ƙara gode ma Allah ta hanyar sifantuwa da sifofin bayin Allah na gari. Mu ji tsoron Allah kamar yadda aka faɗi falalar zikirin nan. Hakika duk abin da aka faɗa haka yake, amma a sani wannan falala masu faɗarta a dube su, a kalle su yadda suke tsaye da riƙo da shari'a, ba wasa a ciki. Innal ladina amanu wa amilus salihat. Saboda haka an yi zikiri, a yi aiki da abin da zikiri ya zo da shi, sannan a so juna, a girmama juna, a mutunta juna. Wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Duk abin da za a yi, mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, na gabas da na yamma, na kudu da na arewa. Dukkan wanda yake halittar Allah, ka so shi don son ka da Allah. Duk wanda yake musulmi, ka so shi ka girmama shi don son ka da manzon Allah. Duk wanda yake na ɗariƙar Tijjaniya, ba tare da la'akari wane ne shehinsa ba, wace ce zawiyarsa ba, ka so shi ka mutunta shi saboda son ka da Shehu Tijjani. Duk wanda yake maso Shehu Ibrahim ne, duk inda ka gan shi da inda ya fito, ka so shi don son ka da Shehu Ibrahim. Ya tattaro zuciyoyi masu bambanta ya zuwa ukuwa ta musulunci da babu riya. Wannan shi muke kira da ɗan uwa a duk inda suka samu kansu, duk inda suka ga wani a cikin musulunci da ɗariƙa da faila, ya zama abin mutuntawa, abin girmamawa gare su. Sannan muna roƙo a wannan fada.